Da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan ma'ana.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa, wanda muke yada shirye-shiryenmu daga nan babban birnin tarayya Abuja akan wato decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Wannan shiri na tattaunawa shiri ne da kan gayyato muku ƙararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana akan harkokin tsaro, har ma da sarakuna da wato sauran jagorori na al'umma, domin tattaunawa akan wato batutuwa daban-daban, domin wato fidda wato a domin tsame wato raba rarrabe tsakanin zare da abawa, domin wato kai Najeriya zuwa wani wato mataki na ci gaba. To kamar kullum a yau ma mun fito tare da ni Umar Muhammad Gombe wanda zan jagoranci shirin. To muna tare kai tsaye da bakon namu a cikin wannan zaure na yada shirye-shiryenmu kai tsaye, wanda kuma za mu dan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo zan gabatar muku kowa ya bakon kuma akan me za mu yi wato wannan tattaunawa ta yau. Ku dakace mu.
Yanzu gabatarwa ta fi wahala.
To haka yake, barkanmu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a halin yanzu mun karɓi wato bakuncin masani akan harkokin wato tsaro a Najeriya, sannan kuma shugaban kamfanin wato security, wato shugaban kamfanin wato Eagles Integrated Security and Logistics, watakila ina jin in ban na kuskure zai gyara mana, wato Dr. Ahmad Yahuza Getso, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida domin wato yi mana fashin baki musamman akan harkar tsaro. Kuma yau din ma bata canza zani ba, akan harkar tsaron da ya zamu tattauna, musamman duba da wato umarnin da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ba da na cewa lallai wato hafsoshin tsaro ya ba da kai dai bori ya hau, abin da da ake ganin cewa yaƙi wato ya amince, amma a halin yanzu ya amince cewa duk hafsoshin tsaro su je su yi duk mai yiwuwa domin kawo ƙarshen wato halin rashin tsaro da ake fama da shi a Najeriya. To shin tattaunawar tamu, shin wato a wannan mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka zai fidda wato Najeriya daga halin rashin tsaro da take ciki? Dr. Ahmad Yahuza Getso, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. Malam Umar, barkanmu da yammaci.
To barka dai. Watakila dakta za mu buɗe layuka a mintoci 10 na ƙarshe, watakila don mutane su shigo ciki su maka tambaya kai tsaye akan abin da ya shafi wato harkokin tsaro.
Na'am.
A farko mu fara kallon kalaman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko umarnin da ya bawa wato manyan hafsoshin tsaro cewa su je yanzu su yi duk abin da za su iya domin kawo ƙarshen wato tsaro. Abin da ake ganin da farko ya ƙi amincewa da wannan dabara cewa watakila za a iya kashe mai laifi da marar laifi a cikin wato ɗaukan wannan mataki, abin da bature kan ce collateral damage. Amma ku a matsayinku na masana harkar tsaro, yaya ma tukun ka kalli wannan umarni baki ɗayansa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salati da salami ya tabbata ga manzon tsira Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato idan ka lura da irin zaman da ne wa kujerar nan,
To, Dakta.
Zaka kuma ka lura da fuskata, zaka ga wato tana cike da walwala.
To, walwala kuma?
Eh, da murna. Da jin daɗi.
Na masha Masha Allah.
Da annashuwa. Saboda kullum na sha faɗa, akwai mutane da yawa da suka ɗauke ni kamar maƙiyi ga shugaba Muhammadu Buhari. Saboda kullum in na zo sai na taɓa, na zo sai na taɓa alli, na shafa kanshi. To ba sa sani. Ina son wanda suka sani in sanar da in tuna musu. Wanda ba su sani ba zan so su ɗan sani.
kuma ka sanar da
Ai ba lokacin da za su sani ɗan, amma su ɗan sani.
Amma su Dan sani, eh.
Cewar Malam Muhammadu Buhari, ni da nake zaune, dalilin Malam Muhammadu Buhari na yi haɗarin mota har kashi 8.
Subhanallah.
Dalilin goyon bayan manufa da tunani na kawo gyara irin na Malam Muhammadu Buhari. To amma da Malam Muhammadu Buhari ya zo ya zama shugaban ƙasar Najeriya, Allah ya sani ban yi wancan yunkuri da faɗi tashi da saka rayuwata cikin barazana da haɗura iri-iri domin ina da sha'awa ko kwaɗayin wani abu ayin gwamnati ta kafu ba. Illa kawai ina yi ne don kishin ƙasata.
Na'am na'am.
Domin ire-iren damammakin da na samu, waɗanda da na so azurta kaina, da watakila, Malam Umar, ina cikin waɗanda za su iya sa hannu su ciro kamar da ake ciro ₦50, kasan haka ake kyautar dala 5,000, 10,000.
Yanzu wani labarin ake da
To da haka zan ɗauki irin wannan kuɗin in baka. To amma saboda taka tsantsan da kuma godewa Allah da ƙara godiya ga malam mahaifi wanda ya faɗakar da ni, ya koya mun abubuwa da yawa da muke ɗoro a kansu.
Allah sarki.
Allah ya ji kanshi, ya ƙara haske a cikin kabarin shi.
Amin, amin.
Alhamdulillah, ga mu ana ta tafiya hakan nan.
Allah
An yi haƙuri, ana taka tsantsan, kuma ana tsayawa akan inda ya kamata, da kuma tsayuwa akan gaya wa Malam Muhammadu Buhari da shugabannin gwamnatin shi da shugabannin hukumomin tsaro gaskiyar abu yadda yake, ba tare da shakka ko tsoron kowa ba.
Allah sarki.
Saboda ai mace ce ta tsuguna ta haife ka, ni ma ta tsuguna ta haife ni.
Gaskiya ne.
To baka da wuta, baka da aljanna, baka da numfashi, baka da rayuwa, baka da ci, baka da sha, baka da zaune, baka da tsaye.
Baka da Amma yana akwai kurkuku kuma, suna da
To kurkuku ai nawa aka yi kai na farau? Wanda yake shirin ya zo ya je ya kai ni gidan kurkuku, ya zo ya kai ni. In ya kai ni, shi ya zauna duniyar, in mutuwa ta zo ya ce ba zai je ba.
A ba dama.
To da ka baya cikin lissafi na.
To amma yanzu bari mu
Barazana, an ka dubi irin barazana da aka yi ta yi da rayuwata a shekaru 7 na mulkin Malam Muhammadu Buhari, da shekarun Goodluck, da shekarun Umaru Yar'Adua, da shekarun Obasanjo, ai ba irin digirgiran da ba a yi, yunkurin halaka ni da ba a yi ba, da Allah bai kawo lokacin ba, ina na raye ina yi.
a baya. Amma zargin daga mahukunta ko daga daga 'yan ta'adda?
A'a, ai ba zan ce wane ne ba. Ba ni da tabbas, ba zan iya nuna wane in ce wane ne ba, amma dai ai zamanin su aka yi.
Oh, to amma dai ana Haka.
To amma abin da nake magana a nan shine, da ka ji na ce da kai ina cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi, musamman a wannan yammaci wanda la'asar take towa.
Yawa, to abinda na san masu kallon mu ke
Wanda kuma bayan la'asar ɗin ta to, zan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati mai yawa yau don jin daɗi da madalla da murna.
Allahu akbar. Za mu yi tare ke.
Saboda wannan umarnin da Malam Muhammadu Buhari ya bada, Saƙo ne yake tafiya guda shida.
bayar. Kai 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 kai.
Saƙo ne wanda na daɗe ina ƙalubalantar shi, ina gaya mai gaskiya, ina ba shi shawarwari, ina janyo hankalin shi a ƙarƙashin rukuna guda shida, wanda kuma yau sai ya zama ya ɗauko hannu ya zo ya yi min haka, Ya ce to mu tafi tare.
To, alhamdulillah.
Saboda haka wannan ai ni abun madalla ne, saboda wannan abun yana cikin abubuwan da in aka yi shi aka bi ka'ida da tsarin da ya kamata. A waɗannan rukunai shida, Malam Muhammadu Buhari, dama burina da manufata, kamar yadda na sha faɗa lokuta barkatai, ya bar mulki cikin mutuncin shi. Domin in ya bar mulki a halin da Najeriya take ciki ni ina daga cikin 'yan alaraka taki gona.
Ciki a yau, In ya sauka.
In ya sauka. Ba ma in ya sauka, a har yanzu ma lissafi na kenan. Saboda wannan abin da ya ce ai ban ga an yi ba tukunna. Saboda ai umarni ya ce duk wanda aka gani da AK-47 a halbe shi. Ka gaya min wa ka ji an halbe? Ya ce duk inda ya ba umarci shugaban su, babban sufetan 'yan sanda a wani lokaci, ya tashi ya tafi wata jiha, amma bayan kwana 29 sannan Malam Muhammadu Buhari yake faɗa da kanshi wai ai bai san ma cewa da ya aike shi har yanzu bai dawo ya bashi labari ba.
A yau ne ai tun da yau ne
Kuma sannan aka samu wani yanayi wanda Malam Nasiru Ahmad El Rufai ya fito yake gaya mana wani abun kunya shi ma, cewar wai abubuwan da ke faruwa da 'yan ta'adda da irin yunkurin da suka yi da irin barazanar da suka yi, wai da shugaban mai ba shugaban kasa shawara a harkar tsaro da masu bashi yada labaran shi da babban sakatare da yake fadar gwamnati da ministan tsaro da mai ba shugaban kasa shawara a harkar tsaro da shugabannin hukumomin tsaro, wai duk ba wanda ya iya ɗaukar wannan magana ya kai Malam Muhammadu Buhari sai Malam Nasiru Ahmad El Rufai. Wannan abun kunya ne. Saboda haka wannan turame guda shida da nake magana, bari in fasa su kowa ya ji.
To, bismillah.
Na farko, zai aika sako ga wanda shi ba mai laifi ba ne ya yi nisa daga gurin mai laifi. Saboda haka jami'an tsaro za su tunkari mai laifi. Wanda kuma ya ƙi fita daga inda mai laifi yake har wannan ƙura ta zo ta tarar da shi, to alama cewar munafiki ne, algungumi ne, akwai tsegumi da munafunci da kinibibi da gunzugulu a tare da shi.
Sako na biyu.
Sako na uku, na uku ne wannan.
Na uku, to bismillah.
Na farko shine wanda zai aika sako ga masu wanda bai da laifi yayi nisa da mai laifi.
Oh, na gane. Oh, na gane. Haka ne, yanzu saura na uku.
Yawa, to na uku shine wato zai ƙarfafa wa 'yan Najeriya guyawu da gano bara gurbi cewar laifin wane ne. Ai da irin abin nan ne da ake yi ana cewa tsakani tsakani tsakanin gizo da ƙoƙi, in ba gizon ba ƙoƙin, to da shi yake yi.
Canki canki.
Yauwa, amma mu da muka san, musamman ni da na san dazukan, na san yanayin da ake ciki, na kuma fito da abubuwan na rinka feɗe su filla filla, na dinga ba da bayanan su tsawon shekarun gwamnatin Goodluck da Umar Musa Yar'adua da Obasanjo har aka zo kan gwamnatin Malam Muhammadu Buhari, ban taɓa gezau ko yin rawa daga abin da nake faɗa ba dai akan shi na ɗora. Saboda haka karatu ne cewa kowa ya iya allon shi ya wanke. To ni na iya allona, kuma na daɗe ina wankewa, ana sake bani rubutu, ina sake rubuta, ina karantawa. Don haka na shiga cikin aramomi a wannan harkar.
Lalle kuwa.
Saboda haka yanzu masu waɗanda suke tsakani tsakani tsakanin gizo da ƙoƙi, in ba gizon ba ƙoƙi, yanzu sai mu fito, sai a samu gaba, a samu gwiwa, a samu matsaya, a samu madogara. An zo inda za a yi wa Malam Muhammadu Buhari adalci ko kuma mu ci gaba da nuna shi da ɗan yatsa.
No.
An zo inda za mu yi wa shugabannin hukumomin tsaro adalci ko kuma mu ci gaba da nuna su da ɗan yatsa. An zo inda za mu yi wa ma'aikatan hukumar tsaro, hukumomin tsaro adalci ko kuma mu nuna su da ɗan yatsa. Don na san mutanen Najeriya su fahimci bambancin wannan abubuwan guda uku.
To, bismillah.
Umarnin ɓangaren zartarwa daban, umarnin aiki na masu yin aikin daban, sannan cin dunduniya da kuma wato sharar kafa na masu aikin ma'aikatan tsaro. Don wato mutane su fahimta, jami'an tsaro daban, ma'aikatan tsaro daban.
To, me bambancin su?
Yauwa, jami'an tsaro su ne waɗanda aka ɗauke su don su yi aikin tsaro, masu kayan sarki, ko kuma waɗanda gafakar da aka ba su wacce take rubuta da kwanan wata da hatimi da ɗab'i.
Kaki,
Don gafaka, abin da nake nufi da gafaka a nan, takardar ɗaukar aiki ga wanda bai sani ba. Ita ce wacce da kwanan wata a jikinta da kuma ɗab'i inda aka buga aka faɗi abubuwan da za ka yi da abubuwan da ba za ka yi ba, da kuma hatimi wato kan sarki wanda aka buga da kuma kwanan wata na ran da ka fara aiki, wanda kuma ya sanar da kai ranar da za ka daina aiki, da kuma abubuwan da za su sa a kore ka daga aiki. To waɗannan su ne jami'an tsaro. Ma'aikatan tsaro su ne a ma'aikatar tsaro ta ƙasa, Ministry of Defense, da kuma ofis ɗin Chief of Army Staff, babban hafsan hafsoshin tsaro, sojojin ƙasa da sojojin sama da sojojin ruwa da kuma wato shugaban kula da harkokin tsaro wato Irabor. A ko'ina akwai jami'an tsaro waɗanda nan suke aiki, amma su ba sa sa kaki. Saboda haka jami'an tsaro daban, ma'aikatan tsaro daban. Sannan a ma'aikatar tsaro akwai ɓangaren jami'an tsaro masu kayan sarki, akwai kuma ɓangaren jami'an tsaro wanda ba su da kayan sarki.
Masu farin kaya.
Saboda haka wani yana iya lalata aikin wani. Saboda haka lokaci yayi yanzu da za mu gane wa za mu nuna da yatsa a cikinsu. Sannan abu na huɗu, wato zai ba da 'yar manuniya za ta nuna cewar ƙalubalantar da nake yi wa hakimai da dagatai da masu unguwanni da sarakunanmu da malamanmu da suka yi mukus suka koma gefe, mafiya yawancinsu Sama da kashi 99 cikin 100 na malaman Najeriya, 'yan Najeriya za su yi Allah wadai da su, za su ce sun ci amana su. Saboda me? Lokacin da ake cikin yanayi na kunci da wahalar tsaro da gwamnatin Goodluck tana mulki, kunutu aka dinga yi a masallatai, guraren wa'azuzzuka aka dinga maganganu da sauran makamantansu.
Saboda shiru da suka
Amma yanzu da yawa yawan waɗannan malaman sun koma gefe sun yi shiru. Shekara da shekaru talakan Najeriya yana ana kashe shi kamar a kiyashi, ana sata shi kamar yadda ake satar abin nan karan masallaci. Ana abubuwa dai ga su nan barkatai, yunwa ta yi yawa, ana kuncin rayuwa, shugabanni suna tsare da kawunansu kuma iyalansu suna samun wadata. Sannan makarantun gwamnati an rufe su, kullum ana bawa makarantu masu zaman kansu na masu da akwai lasisi. Saboda haka ana karya tsarin ilimi da sauran abubuwa ire-iren waɗanda mu mutanen arewa muka zo muka kalubalanci gwamnatin Goodluck a kan shi. Amma gashi ya zo, ba wai ƙasar yake shafa ba, a'a, ya ma fi mai da hankali akan arewacin Najeriya. Amma malaman mu sama da kashi 99 cikin 100 sun koma sun yi shiru. Ko da yake a kwanan nan na ji waɗansu sun fara farkawa daga baccin da suke yi. To muna son duk abin da za a yi, a yi dan Allah, a yi dan tsoron Allah, domin abin da ya sa muke ɗaga nuna ku da yatsa abubuwa ne guda uku. Abu na farko, wancan ba ku yi ba, kun ɗauki wuta sai da zaɓe ya to. Don haka kun yi, an yi zaɓe, an ci zaɓe, kun shiga gwamnatin Malam Muhammadu Buhari, kun yi shiru. Wannan kuma yanzu gwamnatin Malam Muhammadu Buhari tana shirin nan naɗa kayanta ta tafi. Ba ku tashi yin magana ba tsawon shekara 7 da talakawa suke cikin bakar wahala da yunwa da tsoro da yi wa 'ya'yansu fyaɗe da yi wa matansu fyaɗe da kore musu dabbobi da ƙulla mummunar a ƙabilan rigimar ƙabilanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Duk kuka yi shiru, kuka yi mukus, sai yanzu da ake tunkarar zaɓen shekara ta 2003.
Za a fara magana.
Da haka watakila muna tuhumar ku akwai lauje cikin naɗi. Amma muna son dan Allah, muna roƙonku a yi dan Allah, kada a yi dan inna rududu da kokowa cewar wace gwamnati ce za ta zo don a ji ɗimina, don in ta nuna ya zama nima ina cikin masu ɗanɗana miya. Abu na biyar, na sha faɗa da ƙalubalantar gwamnatin Malam Muhammadu Buhari akan cewar jami'an tsaro da ake da su ba a ba su kulawar da ta kamata. To ina son in janyo hankalin Malam Muhammadu Buhari da gwamnatin shi da sauran shugabanni masu ruwa da tsaki su sani cewar babu yadda za a yi waɗannan jami'an tsaro da aka ba su umarni su je su aiwatar da wannan aikin ba a tanazan musu abubuwa guda biyar ba zuwa tara. Abu na farko, yanayin aikin kanshi, wanne tanaji aka yi mai, kuma kuɗaɗen da aka ware maƙudai don inganta tsarin aikin, wanda ya ɗauke waɗannan kuɗaɗen ya yi hagu da su, Me aka shirya za a yi mishi don su ji ƙarfi in an ce su je aikin su yi?
Me za a masa?
Abu na biyu, ni na tabbatar da cewar jami'an ƙasar nan ba su da makaman da za su iya tunkarar waɗannan masu aikata laifi. Matsawar ba da ɓoye makaman ake yi aka hana su makaman da ya kamata su tunkari aikin su yi shi ba.
Har da waɗannan jiragen Tucano da
Wannan jiragen Tucano to suna ina? An ce an sako guda biyu sun tafi aiki. Muna jira kuma muna murna, muna jin daɗi. To amma abin tambayar a nan shine, in har waɗannan makamai da su ba ɓoye su aka yi dan kinibibi da gulma da tsegumi da munafunci ba, yanzu a fito da su a ba su ci aiki. Saboda abin da muka gani a hannun jami'an tsaronmu da abubuwan da muka gani na yadda suke tunkarar wannan matsalolin tsaro, abu ne da ake yin shi dan wato jami'in tsaron Najeriya in ya haka kiki sai koma ya ɓoye a bayan bishiya, kiki sai koma ya ɓoye a bayan ƙasa da ya cika da yashi. Amma su waɗannan masu aikata laifi, yanda ka san mace mai shiƙar dawa ko shiƙar masara irin da kaka ɗin nan, ka san a ce gonan Malam Umar Gombe ya irin eka kamar 200 ɗin nan. To kaga mata sun zo kuma an ce kowace kina gama ga sababbin kuɗi, Malam Umar Gombe ya fito da su an gani. Ai za ka ga yadda za a yi mata da matasa majiya ƙarfi, yadda za ka ga ana kokowar kowa yana son ya ga a rana ya sheƙe buhu 100 saboda ya samu na goro mai yawa. To saboda haka in har waɗannan masu laifi za ka ga suna sakin wato abin makaminsu. Abu na uku na biyu na uku kenan. Na huɗu, lokutan da ake kai hare-hare da garuruwan da ake kai hare-hare. Yanzu idan ka ɗauki yankin Gumi, ka ɗauki yankin Bukuyum, ka ɗau yankin Talatan Mafara, ka ɗau yankin Bakura, ka ɗau yankin Gwandu, ka ɗau yankin Raba, Ka ɗau yankin wato Maradun, ka ɗauki yankin Shinkafi, ka ɗauki yankin Zurmi, ka ɗau Isa, ka ɗau Sabon Birni, ka ɗau Gwaranyo, ka ɗau Silame. Daga nan ka malala ka dawo ka ɗauki Birnin Magaji, ka ɗauki Batsari, ka ɗauki Ɗan Musa, ka ɗauki Kankara, ka ɗau Faskari, ka ɗau Sabuwa, ka ɗau Zaria, ka ɗauki Giwa, ka koma ka ɗauki Ɗan Musa, ka ɗauki Musawa, ka ɗau Matazu, ka ɗauki Kankiya, ka tafi ka ɗauki Ingawa, ka tafi ka ɗauki ita kanta Katsina ɗin, ka ɗauki Mani, duk da yake a Mani matsalar ba ta kai inda ta kai ba, amma ka dawo ka sake ɗauka ka tafi Jibiya, gara kai da sauƙi sauƙi, kai ta da mashi da sauƙi. Ɗan iya wannan malalan, in ka malalo ka gangaro ka zo ka ɗauki Birnin Gwari, ka ɗauki yankin Kuyallo, ka ɗauki yankin Tagina, ka ɗau yankin Zungeru, ka ɗauki yankin Kwantagora, ka ɗauki yankin Rafi, ka ɗauki yankuna da sauransu na jihar Neja, ka dawo jihar Kaduna, ka ɗauki Kagarko, ka ɗauki Kafancan, ka ɗauki Jere, ka ɗauki Tafa, ka ɗauki ita kanta Kaduna ɗin, ka ɗauki Kajuru, ka ɗauki ɓangaren shi kanshi babban birnin Kaduna, da kuma wannan hanya wacce take tafiya tsakanin wato jihar Nasarawa zuwa jihar Filato zuwa jihar Benue zuwa jihar Kogi. Ka zo ka ɗauki birnin tarayyar gaba ɗaya, kai mai naɗin babban buzu. In ka kalla za ga cewar wato duk inda masu aikata laifin nan suke, an san su, an san su wane ne, an san maɓoyarsu. Wanne tanaji aka yi, wanne shiri aka yi na tunkarar wannan matsalar don tabbatar da cewar an kai gare su ba a jira ba? Saboda sau da yawa muna da rahotanni kwarara da muke samu ta kafafen ko kafafen yada labarai na al'ada da na zamani, waɗanda mutanen garuruwa da aka kai wa hari za su ce ana yi musu ihu bayan hari. Ihu bayan harin nan yana tafiya da baka guda uku. Baka na farko shine 'yan ta'adda za su aiko musu da takardar cewa za su zo kawo musu hari. Za su ɗau wannan takarda su ba wa hukumomin tsaro, ko ta hannun mai unguwa a kai wa dagaci, dagaci ya kai wa hakimi, hakimi ya ba shugabannin tsaro na ƙaramar hukuma, ko kuma a ba wa shugabannin jami'an tsaro na musamman da aka aje a guri-guri. Amma a ƙarshe 'yan ta'addan nan za su yi abu na gaba, shine su zo su kawo hari.
Duk da wannan
In sun kawo hari, wasu daga cikin wanda suka yi kwantan ɓauna suka samu suka ɓoye, su waɗanda aka kawo harin za su ɗauki wayarsu, suna ɓoye, suna tsakanin rai da mutuwa, su buga waya suna gaya wa shugabannin ƙananan hukumomi da shugabannin jihohi da lambobin ko ta kwana da jami'an tsaro suke badawa, ga halin da muke ciki, kama ji harbin fatatatata ana yi, amma kuma har a gama a yi abin da yake a yi ta malale, sai ruwa ya ɗauke. Bayan ruwa ya ɗauke, ƙasa ma ta fara ɗan tsandauri, tsofaffi sun fara shirin fitowa, babu talalabiya, babu zamiya, babu taɓo. Sannan tukunna sai ka je an zo wai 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 wai.
Jami'an tsaro sun iso.
Jami'an tsaro sun iso, ihu bayan hari. Saboda haka wannan abin da muke kira shine duka da su waɗannan masu aikata laifi, da su waɗanda suke aikata laifin, da waɗanda ake aikatawa laifin, da masu hana laifin, dukkaninsu 'yan Najeriya ne.
Haka ne.
Muna kira da babban murya a yi wa kowa adalci.
Dukkaninsu 'yan Najeriya ne?
Dukkaninsu 'yan Najeriya ne.
Har da masu aikata
Har masu aikata laifin. Na faɗa, ina maimaitawa, sama da kashi 99 cikin 100 na masu aikata wannan laifin 'yan Najeriya ne. Duk wanda ya ce ba 'yan Najeriya ba ne, ina da ja ya kawo hujja shi in kawo hujjata, ko kuma ya zo da ni da shi mu shiga dajin mu tafi, idan mun kai ya gani, a nemi sharaɗi. In ya so idan 'yan Najeriya ne suka kashe mu ni da shi, in an je bincike a gane. In kuma ba 'yan Najeriya ba ne, in an je binciken bin bayan ba'asi a gane daga baya.
To, subhanallah.
To saboda haka kaga duba da irin waɗannan, in muka kalla, ba abin da za mu ce da Malam Muhammadu Buhari sai dai mai addu'ar Allah ya ƙara lafiya da tsawaicin kwana mai amfani da kuma ikon gamawa da duniya lafiya.
To,
amma fa wannan addu'ar tawa tana mala wallahi, ajiya ce, bata riga ta tafi ba.
Eh, tana nan.
Tana bakin ƙwarya.
Tana makale.
Eh, tana bakin ƙwarya, bata sauka inda za a ƙara za ta zama fara ta yi zaki ba. In saboda abin da yasa na ce haka, umarnin nan ka bada, ka bada, ka bada, kuma kullum muna da wata kalma wacce Malam Muhammadu Buhari yake yawan amfani da ita: "I will ensure, I will ensure, I will ensure." To ensure har yaushe?
Ina tabbatar muku.
Ina tabbatar muku, Ina tabbatar muku. To kana tabbatarwa da 'yan Najeriya abin da ba su gani a ƙasa ba? Ai mu ba ma son wato labarin da da na yanzu, tatsuniya.
Ko kuma I condemn, don shi wannan ma yana
Yawa, ai to condemn din ma guda nawa aka yi? Kana nan aka je aka kashe mana yan uwa, aka ƙone su a yankin Shinkafi da Isa da Sabon Birni. Amma ya tashi ya hau jirgi ya tafi buɗe littafi, kuma ya kama hanya ya je buɗe kamfanin siminti a Sokoto, amma ya kasa ƙarasawa Zamfara ya jajanta wa al'umma. To shekaran jiya na karanta na gani ya fara jajantawa. To mune maka madalla, kuma muna karɓa, muna madalla.
To, dakta,
kuma muna kyakkyawan fatan ƙarin lafiya da gamawa lafiya. Amma fa Malam Muhammadu Buhari, a matsayinka na uba, a matsayinka na jagora, a matsayinka na shugaba, a matsayinka na masani, a matsayinka na wanda Allah ya ɗora wa nauyi, a matsayinka na wanda ya rantse da Alƙur'ani, ya riƙe kundin tsarin mulkin ƙasa, ya yi alkawarin ya ce, "I belong to everybody, I belong to nobody." To wannan kalma taka har yanzu fa 'yan Najeriya ba su gani a ƙasa ba. Abin da muke gani shine ka zama mushen gizaka, ka zama wato abin nan zakin roba, ka zama hadarin holo ko hadarin kaka.
To, dakta, duk da na ga ka
Amma a wannan umarnin da ya ka ba da a wannan yammaci, to ni Dr. Yahuza Getso, a matsayina na ƙwararre, gogaggen masanin abin da ya shafi harkar tsaro, kuma masanin dazuka da gurare masu wahalar shiga, kuma masani gogagge abin dogaro akan abin da ya shafi wato a hanyoyi da dabaru da masu laifi suke aikatawa, da kuma wanda ya ɗauki tsawon shekara da shekaru babu dare babu rana bana bacci wajen ilmantarwa, faɗakarwa, wayarwa, ganarwa, bayyanarwa da faɗin abubuwa da shawarwari ga gwamnatoci na ƙananan hukumomi, gwamnatoci na jihohi, gwamnatin tarayya da gwamnatocin ƙasashen duniya akan hanyoyi da dabaru waɗanda za a yi amfani da su a kawo ƙarshen matsalar tsaro, a samar da kyakkyawan yanayi da manomi zai je gona, ɗan kasuwa zai je kasuwa, mai tattalin arziki zai ma'aikaci zai aiki shi.
To, dakta, bari mu
Sannan kuma za mu sami yanayi wanda zai ba mu dama mu yi tunani mai kyau, mu yi bacci yadda ya kamata. Ni yanzu ina da yan uwa da dangi da abokai a Gombe, amma ta gagara zuwa. Ina da yan uwa da abokai a Jere, amma sai an yi tunani. Ina da yan uwa da abokai a Kwantagora da Rafi da yankin Nasko da sauran gurare, amma sai an yi kuma wake sannan ake iya zuwa.
Dakta, bari mu ban tafi numfashin
Saboda haka lokaci yayi da za mu jira mu gani da gaske ake yi koko irin abin nan ne da ake cewa Allan baku.
koko wasan yara.
Ka san irin abin nan, akwai wani abu da ake cewa Allan baku, Allan samu, a rufe ido ana abin nan, ko yana gani baya gani.
To Allah sa To muna godiya, dakta, ƙwarai da gaske.
To muna jira mu gani a aikace.
Bari mu dan numfasa mu tafi dan hutun rabin lokaci, da na ga ka ɗauki zafi ƙwarai. Idan muka dawo sai mu buɗe layukan waya, mu ba 'yan Najeriya damar da za su shigo cikin shirin kai tsaye su yi maka tambaya akan waɗannan jawaban da kai. To jama'a, da fatan kun bibiyi, wato kuna ci gaba da bibiyar wannan tattaunawa tare da masanin harkokin tsaro, wato Dr. Yahuza Ahmad Yahuza Getso kenan, wanda kuma yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun wato rabin lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layuka domin ku shigo ku wato yi masa tambaya kai tsaye akan wato wannan matsala, ko kuma ku ba da wato taku gudumawa ta fannin tsaro yadda za a cimma nasara a kawo ƙarshen tsaron a ƙasar mu Najeriya. Ku dakace mu.
Masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi, wanda kuma shine rukuninmu na ƙarshe wanda za ku shigo ciki domin wato ba da taku guduma ko kuma yi wa shi Dr. Ahmad Yahuza Getso tambaya kai tsaye akan bayanansa ko wato dabarun da yake gani a kan wannan umarni na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To, ga wani kira dai da ke kan layi, bari mu je. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Sunana Shamsu Matazu daga jihar Katsina, Najeriya.
To, Malam Shamsu daga Katsina, barka da shigowa cikin shirin.
Ina ma dakta barka da rana.
To, yana jin.
Barka ka dai.
Tsakanin Allah, muna jin daɗin wannan shiri na ko babu komai yadda dakta ke ilimin da mu.
Na'am.
Yake nuna mana ƙasar nan take ciki, kamar yadda kowa ma ya riga ya sani.
Haka ne.
Haka Allah da a ce zaɓen minista ake a Najeriya, a ce a dangwala a zaɓen minista na tsaro. Wallahi a ce dakta ne suna da ko Buhari a ce a kujerar mai ya kada shi ba.
Allah sarki.
Yadda yake tattauna da shi haka da ta matsalolin Najeriya, haka ministan tsaro ya san matsalolin Najeriya. Yana da abin da ke cikin magance wannan matsala a Najeriya. Kaga ni dan karamar hukumar Matazu ne asali na.
Na'am.
Amma wallahi za ka ajiye min kuɗi ka ce yanzu da mai sanin taimaka ba zan iya ajiye kwana.
Allah sarki.
Ba idan ina zallama wani abu ne ba, kowa san yadda abin da ake gani.
Haka ne.
Makara kan hanya.
Haka ne.
An cewa biyar ta hanya kuskura kabita, kamar da ake tara yaro in ya makara zuwa makaranta, haka ake tara mutane kan hanya. Kowa san abin, amma an yi shiru.
Haka ne.
Ina so mahukunta su fahimci wannan abu, kullum ina haɗu wannan magana.
Yawa, so Matazu, sai ka yi a gurguje saboda mu dan samu mu ɗauki layuka saboda dakta ya amsa.
Ni dai a gurguje fata na Allah ya mai da dakta gida lafiya.
To, amin, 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 amin. Eh, amin, amin. To Matazu, muna godiya ƙwarai da gaske daga Katsina, wanda yana maka fatan watakila da dangwala kuri'a za a yi da so an zaɓe ka minista. Assalamu alaikum. To Hajiya, barka da shigowa. To Malama Saki na kwana biyu. Ayya. Eh, to wallahi haka ake fama ƙwarai kuwa, haka ake ta fama. Eh. To.
Manyan mu nan hannun suna ciki, sarakuna, kowa majority kwanan suna ciki, yasa duk wannan cin da Buhari yake baya damu, domin su ne suke amfana da abin da ake a ƙasar nan.
So kina da tabbacin hakan koko dai zargi ake?
Ba wani na tabbata talaka zai hana cikin shi abinci ya ɗauki kuɗi ya je siya makamai don yana so ya zo ya kashe mutane ya bata gwamnatin Buhari ne? Ai babu shi.
Lallai kuwa.
To abin da za a yi kawai sai a koma ga Allah, sati 7 na a je a jera a cire ranaku, a ce kowa ya tafi coci, wani ya tafi masallaci ko ya je filin bauta a je a yi addu'a. Shi ne mafitan Najeriya, amma Buhari umarni ba abin da zai mana. Don ya gaji mu kasuwa har mun gaji da misali wannan umarnin nashi.
To Allah ya kyauta. To a Hajiya Sakina, muna godiya ƙwarai da gaske. Dakta, da fatan kana biye da waɗannan gudumawa. To bari mu ƙara wato layi ɗaya ko biyu sai ka amsa mana baki da. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na wuni.
Eh, lafiya lau.
Ana magana da Mamu Maryam.
To Mama Maryam daga Jos.
Haka ne.
Barka da shigowa. A gurguje ke ce ina jin mai kira na ƙarshe.
Ni abin da zan haɗa wa bako kawai, to wani mashawara zai ba wa shugaba da zai aiki da shi saboda mu fita daga cikin wannan matsalan da muke ciki.
Allah sarki, to shikenan.
To madalla.
To madalla, muna godiya daga Jos kenan, Maman Salamatu ko. To dakta, bari mu takaita waɗannan kira-kira saboda lokacin ya ɗan ja kuma ba mu fara shirin akan lokaci ba. Ya mai kira na farko daga Katsina yana jaddada goyon baya a cikin kalamanka, har ma yana maka fatan zama minista. Watakila kuma a gefe guda a cikin bayananka na ɗazu suna zargin ka da cewa an wato rashin samun mukami daga gwamnatin Buhari
Ai ba da ni aka kafa gwamnatin APC ba.
Caccakarta.
Ba da ni aka kafa gwamnatin APC ba.
To na.
Don haka ban yi tarayya da Buhari wajen kafa gwamnatin APC ba. To me zai sa in yi tunanin sha'awar wani abu na daga gwamnatin shi?
Mukami, eh.
Yawwa, ai waɗanda suka tsaya aka kafa gwamnati da su, su ne suke wannan raɓe-raɓen da tunanin haka. Yawwa, kuma ni na tsaya a matsayina na ƙwararre a harkar tsaro ne, ni ba a matsayin ɗan siyasa nake ba.
Ba, eh.
Ne saboda haka ban ba da gudunmuwar da nake tunanin ai na ba da gudunmuwa da ni aka kafa gwamnati, ya kamata a yi min kaza ba. Ba na cikin waɗannan, kuma ban taɓa sha'awa ba.
To na'am, sai na biyu wanda yake tambaya ko wacce ta kira daga Sakina daga Katsina, wanda ai daga Adamawa, ita tana magana cewa duka kusan kashi 90 ta ce wai akwai hannun sarakuna da waye-waye.
Eh, a to ai kaga kamar yadda na faɗa cewar wani abu ne da ake yin Najeriya suka daɗe suna kacici kacici tsakanin gizo da ƙoƙi, in ba gizon ba ƙoƙi. A ce jami'an tsaro, a ce sarakuna, a ce 'yan kasuwa, a ce masu sana'o'in sayar da babura, a ce masu sana'ar gidan mai, a ce masu sayar da abinci na awo, a ce masu sayar da kayan masarufi, a ce masu gyaran babur, a ce ma'aikatan lafiya, kusan kowa, a ce Bafulatani. A yanzu ina son tabbatar maka da cewar ƙasa da kashi 25 ko 30 in yayi yawa na Fulani suke goyon bayan wannan abin da ke faruwa. Amma akwai Bayarabe a ciki, akwai Bahaushe, akwai Inyamuri, akwai Ibibio, duk yaran da yake zaune a inda wannan abin yake faruwa yana da hannu akan abin da yake faruwa. Amma ɗungurungum an ɗauko bala'in da fitinar da zargin da tuhumar an ɗora wa Bafulatani. Yanzu fa har an kai ga yanayin da Bafulatani in yana tafiya a mota, akwai yankunan da bai isa ya shige su ba, sai dai motar tana tafiya ya sauka ya shiga daji, saboda in an gan shi ciro shi ake a cewa ga zomo, a mai yankan rago. Saboda haka akwai laifin Hausawa, akwai laifin Fulani, akwai laifin Yarbawa, akwai laifin Inyamurai, akwai laifin 'yan man fetur, akwai laifin ma'aikatan lafiya, akwai laifin ma'auna. Kowa da ka sani yana zaune a yankunan da wannan abin yake faruwa. Su waye informers din? Ai a cikin Hausawa ne da Yarabawa da sauran yaran ake samu, da kuma Fulanin ma kansu. Kuma me ya kai Bafulatani ga ɗaukar bindiga? Sai a zo a yi abin da ake cewa a yi root cause analysis ko root cause investigation. Ai Allah ya sani, ba irin duk abin da ake ɗa yake wa uba ko uwa ɗa yake uwa take yi wa ɗa, to ba irin abin da ni a matsayin in ni uwa ce ga gwamnatin Malam Muhammadu Buhari, babu irin abin da ban yi wa ɗana gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ba. Idan ni uba ne a gurin gwamnatin Malam Muhammadu Buhari, duk abin da ake yi na fita, a addinance na fita, a al'adance na fita, a ƙabilance na fita, a matsayina na ɗan arewa na fita, a matsayina na ɗan Najeriya ɗan uwan shi, a matsayina na masani wanda aka ɗauki dukiyar ƙasa aka biya malamai tun daga firamare har na samu digiri guda shida da difloma guda huɗu aka gina a kaina da kuɗin ƙasar Najeriya aka yi, na fita. Saboda me? Ban ji shakka ko tsoron kowa wajen fito da gaskiya na yadda take ba, kuma shine nawa haƙƙin. Ina da responsibility, ba ni da authority. Da ina da authority da tun an yi ta an gama. Kuma idan ka kalli abin da ita malama take faɗa, wace shawara za a ba wa gwamnatin Malam Muhammadu Buhari? To in gwamnatin Malam Muhammadu Buhari buƙatar shawara ta take yi, ko kuma ke in kina da alaka da mutanen gwamnatin Malam Muhammadu Buhari, duk shugabannin tsaron Najeriya in suna kallo na, har shugaba Yemi Osinbajo, babu wanda ban yi ido da ido na gaya mai abin da ya kamata a yi ba, kuma ba a yin ba. In kuma sun ce sun manta ko abin da suka rubuta ya ɓace, to ni ɗin nan dai ina nan, su kira ni sanda suke so, har yanzu zan ba su bayanan da na daɗe ina badawa. Ko kuma ke ɗin ki shiga shafin Google ki rubuta Yahuza Getso, za ki ga shawarwari waɗanda na ba da tun daga gwamnatin Obasanjo zuwa ta 'Yar'Adua zuwa ta Goodluck zuwa ta Malam Muhammadu Buhari ɗin da ake ciki. Suna nan, ba ɓoye suke ba. Google ba zai ɓoye ba, YouTube ba zai ɓoye ba. Je ki shafi na na Facebook ki ta karantawa, ko wanda yake da iko zai gaya wa gwamnatin ya je ya bincika, ko kuma su shugabannin hukumomin tsaro da na fili da na ɓoye da na kinibibi da na nunkubanci da na munafunci da na ƙarya, duk sun san abin da muka yi ido da ido na bayyana musu na shawarwari da kuma abubuwan da nake samun musu na yau da gobe. Amma ina kira duk abin da za a yi, a yi adalci, kuma a tabbatar da cewar an yi taka tsantsan wajen kaiwa ga wanda bai ji ba bai gani ba. Sannan kuma a mai da hankali, wanda kai da kasan baka da laifi, to ka fito daga dajin kafin masu ido ba da barkono su shigo, domin in sun shiga an tarar da kai munafiki ne kai, kana cikin masu aikata laifi. Wannan kukan kura ne, abin nan da ake cewa wai jirwaye da kamar wanka. Saboda haka wanda ya san bai da laifi kuma yake zaune da masu laifi, ya maza ya fita.
In baka fita ba, to wata daban. Jami'an tsaro da gwamnatin Malam Muhammadu Buhari, ku samar wa da jami'an tsaro kayan aiki da yanayin da zai inganta lafiyarsu da ta iyalansu, da ba su haƙuƙuwansu yadda ya kamata, da kuma ɗaukan ƙarin ma'aikata da samar da makamai na zamani, domin da haka ne za a iya kaiwa ga gaci.
To madalla, akwai kiraye-kiraye da suke ta zuwa, amma ba yadda za mu yi mu ɗaga saboda lokacin ya cika. Muna godiya ƙwarai da gaske, dakta, akan wannan gudumawa taka. To jama'a, duka duka anan za mu naɗe tabarmar shirin, wato a madadin shi bakon namu, wato Dr. Ahmad Yahuza Getso, wanda yake shugaban wannan kamfani ta wato tunamin kamfani yawa Eagle Integrated and Logistic abin nan Limited.
Eagle, Integrated Security and Logistics Company.
Sannan da kuma ku da kuka shigo cikin shirin, kuka yi tambayoyi, kuka ba da taku gudumawa, muna godiya ƙwarai da gaske. Da fatan za a tare mu a shirin mu na gobe a daidai wannan lokaci domin jin mu da wani sabon shirin. Da wannan muke cewa mu yi ni lafiya, mu kasance lafiya, ma.